Magana kenan ba.
Haka yake.
Kun san tun muna ce maku Abu Huraira ya ruwaito hadisi, Ibnu Abbas ya ruwaito, wane ya ruwaito, to yanzu ga kuma magana daga jaki. Jaki dai yana nan cikin Albidaya wan Nihaya, juz'i na 6, shafi na 166. Abin da ya faru shine an ce a yaƙin Khaibara manzo Allah ya samu wani jaki a cikin ganima. Shi wannan jakin fakallaman nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam alhimar, sai manzo Allah ya yi ma wannan jakin magana. Fakallamahu alhimaru, shi ma jaki sai ya yi ma annabi magana. Faqala lahu, sai annabi ya tambaye jaki ya ce masmuk, ya sunanka kai jaki?
A'a.
Qal, sai wai shi jaki ya ce Yazid bin Shihab, ya ce sunana Yazid dan Shihab. A'a, ka ji wai jaki sunan shi Yazidu. Sai jaki ya ce kai annabi, bari in baka wani labari. Ka ji tatsuniya cikin Albidaya wani Nihaya, ganin juzu'i na 6, shafi 166. Jaki ya ce kai annabi, bari in baka wani labari. Ya ce akhrajallahu min nasli jaddi 60 himaran, ya ce daga cikin tsatson kakanmu sai da aka samu jaki guda 60. Ya ce kulluhum lam yarkabuhum illa nabiyun, cikinsu kowane jaki ba wanda yake hawan shi in ba annabi ba. Duk daga cikin jakunan nan kowane jaki annabi ne ya rayu tare da wannan jakin shi ke hawan shi. Ya ce lam ya baka min nasli jaddi ghairi, ya ce yanzu ga ya cikin tsatson wannan jakin duka ga baki ɗayan 59 sun ƙare, sauran ni kaɗai.
In ji jaki.
In ji jaki. Ya ce wala min al'anbiya ghairuka, ya ce gashi kuma cikin annaba kai ma babu sauran wani annabi sai kai. Saboda haka ni Allah ya kawo ni wurinka ne don in zama kai ne zaka hau ni. Kad kuntu qablaka li rajulin yahudin, ya ce kafin kai hannun wani ba yahude niki. Wa kana yaji'u badani wa yadribu zahari, kullun yana bari na da yunwa kuma yana yawan buguna. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi wai sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wannan jaki, ya ce sammaituka ya afur, ya ce na sa maka suna, sunanka ya afur. Ya canza mashi daga Yazidu kenan. Qal, sai jaki ya ce labbaika, ya ce na gode, kamar ya jinjina, ya yi ma manzon Allah jinjina. Qala, sai ya ce tashtahil inas, sai manzon Allah ya tambayi wannan jaki ya ce ya kana son mace?
Ai mai aure.
Eh. Qala la, sai jaki ne ya ce a'a, ni ban da buƙatar mata. Fakanan nabi sallallahu alaihi wasallam, wai sai manzo Allah ya kasance yarkabuhu li hajatihi, yana hawan wannan jakin duk inda zaya. Ga haƙariya cikin Albidaya, tatsuniya.
Tatsuniya ce.
Fa idza nazala anhu ba'asa bihi ila babir rajuli fa ya'ti bab, ya ce idan manzon Allah ya je da jakin nan ƙofar gidan mutum sai ya sabka, sai ya aika jakin ya ce je ka kwankwasa min gidan nan. Fa ya qara'uhu bi ra'sihi, sai ya je ya sa kai ya kwankwasa ma mai gida gida. Manzon Allah duk inda za ya wai sai ya tayi da wannan jakin, sai ya tura ya ce je ka kwankwasa gida, sai shi jakin ne ya je ya kwankwasa gida. Fa idza kharaja ilaihi sahibu dari, idan mai gidan ya hito dan ya ga wa ke kwankwasawa, aw ma'a ilaihi an ajaba rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya mai nuni da kanshi ya nuna cewa manzo Allah ne ke maka magana. Falamma qubida an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka anshi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ja'a ila bi'irin, sai jakin nan ya shiga cikin tashin hankali, ya je gindin wata rijiya, kana li Abi Haisam, ita wannan rijiyar ta Abi Haisam ce bin Nabhan, fataradda fiha, sai je gangara kawai ya faɗa cikin wannan rijiyar, fasarat qabruhu, sai ta zama kabarin shi kawai aka bi da ƙasa, jaza'an minhu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, saboda raki da tashin hankalin da ya shiga na rasuwan manzon Allah. Shine ƙarshen hadisi. Dan Allah al'umman musulmi, kun taba yanzu labari gundume mai irin wannan har Qur'ani yayi ya kare ba da wannan labarin, ai da sai an ga surar shi.
Haka yake ƙwarai.
Yadda kaga an ga suratul Ankabuti ko an yi irin su suratul Nahli. To ka'ida wannan labarin bayan da za a yi shi bai da sura cikin Qur'ani.
Gaskiya ne.
Amma ya zama ɗigo ɗaya na ba wani digon da aka yi dan wannan labarin babu shi.
Kwarai ko.
Tatsuniya ce kawai malam.
Tatsuniya ce.
Tatsuniya ce kawai da sun yi shaye-shayen su ba abin da za su.